Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu bidiyon namu guda ɗaya ne, amma kuma mai harshen damo. Bidiyon yana ɗauke da muhimmin saƙo ga waɗanda muke roƙonsu da su yi mana subscribe. Amma kafin mu tafi cikin bayanin mu kai tsaye, muna so da Allah idan wannan shine farkon fim ɗinka a wannan channel ɗin namu, ka daure ka je ƙasa ka danna mana alamar nan ta subscribe. Sannan bayan ka yi subscribe, sai ka je gefe akwai ƙararrawa, sai ka daure ka taɓa kanta. Idan ka taɓa kanta, sai ka koma kuma ka yi mana like, ka taimaka ka yi mana share zuwa sauran kafafen sada zumunta da kake yi. A fim ɗin insha Allahu za mu yi muku wani ɗan tsokaci ne kaɗan, domin mu roƙonku muke yi kuma ba za mu gaji da roƙonku ba. Amma ga misali mana ƙwaya ɗaya, ɗan uwa, kai ne yau aka ce za ka tafi wani guri, sai ka gamu da wani abokin tafiya, ga kuma kaya a kanka, sai ice to, sai ka ce masa to don Allah ya taimaka ya ɗan rage maka kayan nan, ya ɗan ƙara maka da shi gaba, kai ma ka samu sauƙi. To kusan haka ne wannan roƙon naku da muke yi. Ku ne kuka hawo intanet sai kuka yi aron gama da mu, sai muka ce to don Allah kafin ka wuce, tunda ka yi karo da mu, ka taimaka ka yi mana wannan subscribe ɗin. To kaga ashe misalin namu yana daidai kenan. To da Allah dai kada ka manta, ka yi haƙuri ka taimaka ka yi mana subscribe ɗin nan. Sannan kuma idan ka yi, ka taɓa alamar ƙararrawa, sai ka yi mana like domin wasu su ma su gani. Amfanin like kenan, zai je gurin wani, kamar yadda za ka yi share haka shi ma like yake. To da Allah ba tare da ɓata lokaci ba, mu daure ku ci gaba ku kuma da yi mana wannan gudunmawa. Sannan kuma ka je ka kai ƙarshen wannan bidiyon yadda za ka ga yadda za ka ɗora fim ɗinka idan ka yi a cikin wani background ko kuma wani alama ne kamar sinima haka wanda za mu nuna muku, ko kuma dai wani gida wanda za a dinga shiga lungu-lungu da sauransu. To wannan bidiyon kusan shine na farko a irin wannan a bidiyo background ɗin na editing. Don haka ka daure ka kai ƙarshen fim ɗin yadda kai ma za ka gani zuwa gaba, kai ma kaga. Zan nuna muku kaɗan daga cikin tsarin da za mu bi, ko in ce hanyar da za mu bi wajen saka background ɗin na bidiyo irin wanda kake buƙata. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nemo background ɗin da za mu yi amfani da shi domin ku ga yadda abin zai kasance. Yanzu misali bari mu ɗau wannan. Yanzu mun ɗau wannan. Yanzu kai tsaye bari mu rage ƙararsa saboda kada ya abu nan. Yanzu kun ga dai haka gashi mun ɗauka haka. Yawwa, to sai ka samu ka yanke haka. Sai ka samu ka ɗan saita gurin da kake buƙata, sai ka yanke. Bayan ka yi wannan, sai ka nemo bidiyon haka wanda ka yi. Kamar mu bari mu ɗauka wannan da muka yi editing a kansa, sai ka yi haka, sai ka taɓa wannan a kun gansa, ma'ana sai ku taɓa wannan cropping, sai ka yi haka irin yadda kake so. A taƙaice kenan. Bayan kai mai haka, a gane ka ja shi, sai ka je ka taɓa wannan chroma key, ka gani. To a nan sai ka zo ka yi saice-saicen da kake buƙata. A gane? Bayan ka yi haka, a taƙaice sai ka zo ka ɗan ja shi haka yadda kake dai buƙata, sai ka shi ma bari mu rage ƙaransa, mu cire ƙaran ma gaba ɗaya. Bari ku gani.
Yanzu wannan ita ce hanyar da za ka bi wajen saka bidiyonka background wanda kake buƙata domin mai kallo shi kansa ya gani kuma abin ya burge shi. Kawai dai roƙon da muke yi muku, don Allah ku daure ku ci gaba da yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan kuma kada ku manta da like da kuma share. Wannan shine takaitaccen bidiyon da zamu yi. Sai ka yanke shi yadda kake buƙata haka. In ka tashi sai ka zo ka yi saving haka.